Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Alaikum masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Dandalin Matasa, wanda shiri ne da yake ɗauko abubuwa daban-daban da suka shafi rayuwar matasa gaba ɗaya domin tattaunawa, idan matsala ce mu ji ya za a shawo kanta. A tare da ni yau ina tare da babban baƙo.
To barki malam.
Allah ya taimaki babban malam.
Tuba nake ya Sheikh almajiri ne.
Yau muna tare da, ko in ce kai yanzu ka zama ba baƙo ba, tunda duk wanda suka biyo mu a shirin sallah za su iya gane wannan fuska.
Na ɗan yi shirin barka da sallah.
Barka da zuwa shirin Dandalin Matasa.
Yau barkan ku dai.
Za mu so mu ji sunanka domin a tunasar da wanda suka gani, wanda kuma ba su gani ba ƙila yau ne ganin su na farko, su ji cikakken sunanka.
Na'am, sunana Aliyu Jibril Muhammad Kankarofi.
Na'am.
Daga Kano Municipal Kankarofi, unguwar Kankarofi shine.
Wato wanda aka fi sani da Na'am.
AJ Muhammad. Na'am.
To yau shirin namu na yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi dandalin sada zumunta, wato wanda aka fi sani da social media. Yau shine abin da za mu tattauna mu ji yaya social media take a hannun matasa.
Na'am.
Suna abin da ya kamata a ce an yi da ita ko kuwa mutane kowa yana abin da ya ga dama ne da ita. Amma kafin mu shiga cikin shirin, kafin mu shiga gaba ɗaya, ya kamata mu ji mecece wai ita wannan social media ɗin da ake ta magana ko kuma dandalin sada zumunta.
Na'am. Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum, ina muku sallama irin ta addinin musulunci.
Wa alaikum assalam.
Wato ita malama aka ce social media, wato farko dai wani zaure ne wanda mutane ke amfani da shi wajen aikawa da saƙo, su aika wa 'yan uwansu saƙo. Saƙon nan na iya yiwuwa daga mutum ɗaya ne zuwa mutum ɗaya, na iya yiwuwa daga mutane da yawa zuwa mutane da yawa. So wannan shine social media. Social media kuma kamar yadda ka sani tana da matuƙar amfani ga rayuwar bil'adama. Kasancewar shi ɗan adam, wai masu ilimin sanin halayen bil'adama suna cewa wai shi ɗan adam wato wai social animal ne. Wai wata halitta ce da take wato tana son tarayya, alaƙa tsakaninta da waninta.
Wato ba yanda za a yi mutum ya iya rayuwa shi kaɗai. Dole sai ya samu tarayya da
Sai ya samu tarayya da waɗansu mutane. Ta nan ne zai koyi abin da ya kamata ya koya, abin da ya kamata ya sani. Wannan shine.
To malam, idan muka zo ta wannan social media, a taƙaice me tarihinta, yaushe ta fara? Tunda duk wanda yake ganin ta a yanzu ya ganta ne kusan lokacin da ta riga ta kammala, kusan ƙara ci gaba kawai ake samu.
Eh, gaskiya kusan ba za ka ce ta riga ta kammala ba, saboda idan ka ɗauka gabaki ɗaya daga misali shekarar 2005, 2005 ko 6 zuwa yanzu, an samu canje-canje a duniyar social media, zauren sada zumunta. Don haka canjin da aka samu, an samu canjin da ya wato zai sanya an ka tambayi mutum a wancan lokacin ka ce wai zuwa 2020, shekara 15 kawai, kana ganin za a iya samun wannan canjin, zai ce maka ma ƙarya kake, bai yadda ba. So don haka ka ce wai an ji ya kai wani mataki, gaskiya kusan abin dai sai dai mu ce inda tunanin mu yake yanzu kenan, amma ba mu san me zai faru gaba ba. Wato kamar yadda na gaya maka, ka ce wai ga asalin social media wani dogon labari ne wanda yake za a iya cewa ba wanda zai iya ce wai ga asalin social media. Ita media gabaki ɗayan ka ɗauka inda take alaƙanta mutane a su rayuwa, shine kamar yadda na gaya maka, shi mutum ya kasance wata halitta ce wacce take son kamar mu'amala, dole sai ta mu'amalanta da wani mutum, ba zai taɓa rayuwa shi kaɗai ba. To a can yanda tarihi ya nuna, lokacin da aka yi wayewa ta wancan lokaci, lokacin su Mesopotamia, lokacin su Tigris, Euphrates da sauransu, wasu wurare ne tsakanin Tigris da Euphrates, Mesopotamia wani guri ne wadda daula ce sun ci gaba a da. To mutane sun yi tunanin cewar shin wasu hanyoyi za su bi ganin cewar sun tura wa da junansu saƙo. Maybe saƙon nan ta yiwu saƙon nan za ka iya tura shi ne ka sanar da mutum wani hali da kake ciki ko ka sanar da shi wani abu da bai sani ba. To sai mutane suka yi amfani da su sami abu kamar yanayi na kamar dutse, abin da yake mai faɗi, su karta su nuna wani sign na wani saƙo na wani abu.
Daga bisani suka ga cewar bayan ƙarni ya kaɗa ya tafi, aka ga cewar me zai hana a dinga rubutu, a samu rubutu a rubuta akan fata, a yi rubutu a sanar da mutane wani yanayi da ake ciki, ko mutane su sani ko su ilmanta ko wani abu makamancin haka. Duk tafiya ta ci gaba, aka fara rubutu akan takarda. So har ta kai ta kawo aka samu su rediyo, aka samu su telephone, an fara samun telephone a shekarar 1890, aka samu rediyo da 91. So in ka kalla ga baki ɗaya, social media tana da dogon tarihin da ba za ka ce wai ga daga sanda ta fara ba. Sai dai kawai ka iya cewa a matakin da muke a yanzu, ƙila akwai social media da su suka wato ba da kamar wani mataki na farko, sai dai a ɗora daga kansu. Wanda dole abin da ka kalla shi ne 6 degrees. Amma kafin sannan, kamar yadda na gaya maka, an yi abin da ake kira da telegraph a shekarar 1792. Mutane sun ga yiwuwar me zai hana su dinga tura saƙo. So amma shi saƙon shi ba shi da yawa. Sai suka yi tunanin to, sai suka zo da wani tunani wai a wani abu da ake kira wai shi pneumatic post. Shi pneumatic post saƙo ne da za a yi amfani da rariya ake amfani da ita kamar mazira, kamar tube kenan, kamar pipe haka. Sai a kaɗa shi da iska mai ƙarfi a tura da abin da ake so a tura ya je inda ake so a je. Daga bisani mutane suka ga to me zai hana, sai suka fara tunanin, aka zo aka yi su abin da ake kira da shi 6 degrees. Kusan shine social media da take ita mutane suka fara tunani ita ce social media. Daga nan aka zo aka yi su Live Journal, aka zo aka yi su gashi nan, aka zo aka yi 2001, aka yi Friendster, aka yi social media, aka yi 2003, aka yi su, aka zo 2005 aka yi su wannan abun da muke amfani da shi muke uploading video, muke saka video, YouTube. Daga nan aka zo 2006 aka ƙaddamar da Facebook da ya fara shi tun 2004. So kusan shine ɗan a taƙaice zuwa halin da ake ciki.
To yanzu tunda idan a tarihin da mun ji social media ma'anarta tana da faɗi.
Tana da faɗi.
Fiye da yadda muke tunaninta a yau.
Gaskiya ne.
To idan muka ɗauki ma'anarta ta yau, ta zamani da muke mu'amala da ita yau da gobe, za mu iya kamar wanne kashe-kashe muke da shi na social media?
Eh, shi kashe-kashe da muke da shi na social media a wannan zamani ko a yanzu a yau da wato kimiyya ta kai cewar mutum zai iya tura bidiyo, zai iya recording video, dogon bidiyo ya tura a social media mutane su gani, zai iya ɗaukan magana. Ƙila program ɗin da muke yanzu an ɗauka maybe an saka zaurukan sada zumunta. So don haka a wannan ƙarni da muke ciki ko wannan yanayi da muke ciki, social media daga cikin kashe-kashenta akwai wato media sharing networks. Su abin da ake amfani da su shine kawai kamar video, za a yi video za a tura, audio za a tura, media ne. Wanda suka faɗo ƙarƙashin wannan akwai YouTube da na gaya maka wanda aka ƙirƙira a shekarar 2005. Akwai kamar su Instagram wanda shi ma page ne da mutane suke tura media, abin da ya shafi hoto ko ɗan short video. So daga wannan kuma akwai zauren da ake cewa wai social networks. Su kuma alaƙanta mutane suke yi. Kamar misali mutum ya ɗan tura wani abu da yake faruwa ya sanar da mutane, kamar Facebook, kamar Twitter. So daga nan kuma za mu ɗauka akwai zaurukan da su kawai abin da suka fi ƙwarewa a kai shine abin da ya shafi business. In kana son kai business, akwai software da za ka shiga, manhajar da za ka shiga. In ka shiga za ta baka dama ka iya tura kai kasuwancinka, ka siya ko ka tallata ko a tallata maka ko ka to social media. Na'am.
To, yanzu kasancewa muna zamani da kusan social media ko kuwa dandalin sada zumunta ya zame mana kusan, za a ce kusan ya zama ma dole a rayuwar da yawa daga cikin mutane.
Gaskiya ne.
To dole za ka ga akwai amfani da za mu iya samu daga cikin wannan su social media ko kuwa dandalin sada zumunta.
Gaskiya ne.
Wane irin amfani take da shi wanda har matashi zai iya amfana da wannan wajen ya ga ya ciyar da al'ummar shi gaba?
Eh, kusan kamar yadda na gaya maka tun a wato kamar gabatarwar da na yi maka shine cewar zaure ne wanda mutum yake iya wato ya kamar ko ya rubuta ko ya sanar da mutane wani abu akan kanshi, ya zama shi ya wallafa abin kenan, ko kuma wani ya wallafa shi ya ɗauka ya saka, ko kuma wani ya saka shi ya yi sharing, wato ya ɗabbaka wancan da wancan ya saka ya saka shi. So social media kusan a yanzu ta zama na wani makami ne mai kyau wanda matasa da al'umma kusan gabaki ɗaya suna amfani da ita ta abin da ya shafi ɓangarori da yawa a rayuwa. Misali idan na ɗauki amfanin social media kai tsaye akan matashi kawai, sannan kuma akwai amfaninta akan al'umma, akan society. Wato shi akan kamar matashi shi kaɗai, social media tana da amfani.
Kazalika tana da akasin haka, akan al'umma ma tana da shi, kazalika tana da akasin haka. Misali, akan mutum shi kaɗai, social media tana ba wa mutum dama wato ya samu alaƙa tsakanin shi da wani mutumi wanda yake haɗuwarsu da shi ta yi nisa. Ƙila ka gama makaranta lokaci mai tsayi, wajen sada zumunci. Maybe ka gama makaranta da mutum ta yi tsayi, kawai kana cikin buɗe Facebook ɗinka sai ka ji an ce ai ga wane wane. Kai wane wanen ka manta ma a wace duniya take, a ina rayuwar shi ta tsaya. Sai ka ji an ce to kana so ka zama abokanai da shi ko wani abu, sai ka san shi sai ku zama. Haka zalika a Twitter, haka zalika a su Instagram haka. To wato tana ba wannan mutum dama ya zamana ya samu alaƙa da mutanen da suke sun yi nesa da shi, ko 'yan uwa ko abokanai. Na biyu, akwai za ta ba wa mutum dama shi akan kanshi ya samu wasu abokanan da bai sani ba. Ƙila a profile ɗina, tunda da bayani ya yi tsayi za mu ga cewar ba haka kawai ake social media ba. Sai ka samar da, sai ka shiga ka cike profile ɗinka. Profile ɗinka shine zai faɗi wane ne kai.
Faɗi jawabai game da
Za ka faɗi jawabai game da kai. Ina so na zama aboki da kai, ka turo, ka yi following ɗina a Twitter, ka biyo ni a Twitter, ko ka turo min abokantaka a Facebook. Sai na duba na gani, wai shin wane ne kai ne? Irin za mu iya tarayya tare, za mu iya abota, za ka iya saka wani abu da ni nake da ra'ayi a kai. Sai ka ce to shikenan. To in muka haɗu sai ka ga daga nan wata alaƙa ta ƙullu, za mu samu alaƙa ni da kai, wanda a yanzu haka ina da mutanen da muna tare da su ana zumunci sosai kuma Twitter ta haɗa mu. To daga baya misali akwai kuma amfaninta a gurin shi kanshi mutum ɗayan da muke magana. Shine misali mutum yana ɗalibi yana sabgogin karatu. Kana da buƙatar wata shawara daga gurin wani, ƙila kana Najeriya, kana wannan ƙasar tamu ta Najeriya, kana da wani, akwai wani da yake ƙwararre ne a ɓangaren da kai kake bincike. Ƙila yana zaune a wata ƙasar. To sai ka gani, ka biyo shi profile ɗin shi, ka gani shi kake nema, ya san abin da kake nema. Wasu lokutan akan kansa yakan saka wani abu da zai ba wani link da za ka iya bi. Link ɗin nan ka bi shi, shine zai iya maka wani ƙarin bayani ko kuma kai tsaye ka mu'amalance shi, wanda daga nan sai ya taimaka maka. To daga cikin amfaninta kenan da kuma amfaninnikanta da yawa. Za ka iya kasuwanci.
Ka ga wannan kusan ɓangaren na mutum ɗaya. To idan muka zo ɓangaren amfaninta ga jama'a, shi kuma me za mu iya samu a nan?
Social media tana da amfani ga jama'a sosai. Amfani ga jama'a. Misali, yanzu muka ɗauka jama'a ko al'umma gabaki ɗaya. Idan muka ɗauka yanzu kafin mu zo gwamnati da ƙasashe, muka ɗauka matakin duniya, yanzu akwai abin da ya damu duniya. Issue kamar abin da ya shafi duniya yake wa duniya barazana sosai, ana ta ikirari, ana ta kaza. Issue na kamar global warming, wato yanayi da ɗumamar yanayi da ake yi. To in ka duba za ka ga cewar social media tana taka muhimmiyar rawar gani. Akwai ƙungiyoyi da suke ba wannan abin kariya. Sai su zo sai su sanar da al'umma kai tsaye. Kaga ƙungiyoyi ne da yawa, mutane ne da yawa zuwa mutane da yawa. Sai su ce a daina kaza ko a yi kaza. So wannan mutane sun amfana. To in muka tsallako ƙasa ko kafin mu tsallaka ƙasa again, akwai abin da ya faru kwanan nan wanda mun gani ya razana duniya sosai ko yana kai, duk da dai ban sani ba. Issue na magana ta COVID-19 ko coronavirus. Kaga wani abu ne wanda ya damu duniya, social media ta taka rawar gani, tana ma kan takawa a matakin duniya. Da ƙila wani santar bincike a America ko a China ko a wani abu suna ganin sun yi wani abu da za su gaya duniya, ko ƙungiyar lafiya ta duniya WHO magana take da duniya. Da haka sai ta amfani da social media, ƙila ta handle ɗinta na Twitter, ƙila ta Facebook, ƙila ta gurare da yawa, ko a wani bidiyo da ta saka a YouTube sai a saka, sai a gaya mutane. A ce gashi kuyi kaza, kada kuyi kaza, kuyi kaza, kuyi kaza. So abu ne wanda yake a matakin duniya kenan. A matakin ƙasa kuma social media haƙiƙa tana da amfani akan ita gwamnati. Gwamnati yanzu tana so za ta yi wani kamar wani za ta gudanar da wani al'amari, wani policy, wani abu take so ta ƙirƙira a cikin mutane. To sai ta so ta fara saka shi a social media ta ga ya mutane suka karɓi abin ko rashin karɓar abin. Sai su ga cewa to a ya dace a yi ko bai dace a yi ba, ko kuma in za mu yi za mu fuskanci ƙalubale. To amma wane hanyoyi ya kamata mu bi mu ga mun rage wannan abin. Gwamnati har ila yau tana amfani da social media ta ga cewar ai akwai wato wani abu da yake faruwa a cikin al'umma wanda yake ita ba ta da, kamar ka ce ba ta da isasshen bayani akan wannan abun, ba daga gare ta ba ne a cikin mutane. Social media za ta faɗa cewa wannan abun shine yake faruwa a cikin mutane. To wannan amfani ne na al'umma ƙarƙashin gwamnati. Na'am.
To malam, idan muka zo, tunda mun ji amfanonin wannan social media, to bara mu dawo ɓangaren rashin amfani, wanda kusan da yawa matasa sun faɗa cikin wannan tarkon na rashin amfanin social media.
Da yawa da
Akwai rashin amfani da za ka ga ya shafi mutum shi karan kanshi.
Haka yake.
Akwai kuma rashin amfani da za ka ga ya shafi al'umma gaba ɗaya. To bara mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Mutum a matsayinka na matashi, kai karan kanka, wace illa social media ko dandalin sada zumunta zai iya maka?
To, dandalin sada zumunta, kamar yadda ka faɗa, shine cewar ka tambaye ni kan amfani akan mutum ɗaya. To yanzu sai mu ga rashin amfanin shi akan mutum ɗaya, akan shi mutum ɗaya da yake amfani da shi. To social media, kamar yadda ka sani, na sani, tana da haƙiƙa rashin amfani. Kusan sukan alaƙanta abin cewar wai ko da ba zauren sada zumunta, irin yadda suka ci gaba a wannan zamanin, za a yi da waɗanda ake da su a baya. To amma su waɗannan da muke tare da su, su waɗannan nau'ika waɗannan da muke tare da su, haƙiƙa suna da rashin amfani. Misali, daga ciki akan mutum shi kaɗai, tana jawowa akwai abin da mutum zai kasance a social media, musamman media sharing sites inda ake saka hotuna, bidiyo. Mutum sai ya ji shi baya gamsuwa da rayuwar shi. Ƙila idan za a yi hoto tana nuna rayuwar ƙarya ne kawai. Ƙila ka wata wani ko wata in za ta yi hoto sai ta je gaban wata bishiya ko bayan wata mota, ko an ɗanɗana mutum ma a motar ko wani gida, ko samari kaga an je an yi tsaya ƙofar wani gida, an sauka, an yi hotuna, an saka. To wanda bai samu wannan abin ba sai ya dinga jin shi rayuwar shi duniya ta bashi, ba zai yauwa, ba zai yauwa zai samu wannan. Sai mutum ya dinga jin to ai shi rayuwar shi ba haka take ba, ai an mishi nisa. Mafi yawanci inda zaka ga mutanen da suke amfani da media sharing sites ɗin da na gaya maka ɗazu, zaka samu cewar in ka gan su a zahiri, yanayin da za ka ga mutum ya sha bamban da yanayin yadda mutum yake faɗa a social media. To tana jawo wa mutum wannan, mutum ya ji ya kasa wadatuwa da ƙila yanayin ko suturar da yake sakawa ko kayan da yake riƙewa, ko ka ga yan saurayi ko budurwa, duk yanda za ta sai ta riƙe iPhone ko iPhone ɗin aro, mutum ya riƙe wayar zamani ko wata iPhone ko Samsung ɗan ban aro ɗan
Ban aro.
To yauwa, to ɗan to sai ka ga an ɗauka saboda dai at least wai ta fito ta gaya duniya cewar ga rayuwar da take ya ba wa mutane. To wannan ya samar da kamar wani disparity, wani bambanci tsakankanin al'umma. Wani yana jin to shi bai je wannan ba, wani shi kuma wanda bai je ba yana jin ya za a iya ɗage, dole sai ya je an yi wannan abubuwan da shi. To wannan shine kusan wannan kenan ta wannan fuskar. So bayan haka, rashin amfaninta a social media tana jawowa, wato ka san harka ta kamar zamantakewa tsakanin mutum da mutum da mutane suke gudanarwa shine, wato mutane sun masu bincike sun yi tunani akan cewa wai social media, tunda ba ganin ka nake ba, ba ganina kake ba, ba magana muke ba, magana nake da kai ba, to wai takan iya maye gurbin haɗuwata da kai. Yanzu ina gida ina zaune, kila ina kan gado ina chatting ko ina cin abinci ko wani abu, muna magana da kai. So wai ni da kai ɗin da muke magana kamar za ta iya maye gurbin wannan abin. Bincike ya zo da cewar ba za ta maye gurbi ba. Psychologist da sociologist sun yi magana akan cewa ba za ta maye gurbi ba, dole sai mutum ya haɗu da mutum. Masu ilimin zamantakewar bil'adama sun tabbatar da haka. Misali, yawan amfani da ita kai kaɗai, ka ƙulle kanka kai amfani da ita kai kaɗai, kai waye kai kaɗai, tana taimakawa mutum, tana jawo mutum wato ya samu ya dinga jin kaɗaici. Gashi dai kana jin kana tare da mutane, amma yawan amfani da ita kai kaɗai ɗin yana jawo mutum ya dinga jin kaɗaici. Sannan mutum zai rasa wasu ilimummukan da ya kamata ya koya a zamantakewar shi ta zahiri da mutane, sai ya matsa gefe, ya ja gefe shi kaɗai, ya zamana wato yana tunanin wannan abin zai maye gurbi ba zai maye gurbi ba. Sannan akwai tana jawo wannan da matsalolin da take damun mutane. Sai ka ji mutum ko wata ko wani waye sai ya zo ya ce maka ai baya iya bacci. Mutum ya ce ya kwanta ya awa awanni baccin ya ƙi zuwa. To bincike abin da ya tabbatar shine social media na daga cikin abin da ke sanya da ke jawo mutum wannan rashin baccin akan mutum, akan kan mutum kenan. Sannan akan kan mutum, a magana ta ɗalibai, abin da bincike ya nuna shine akwai wato alaƙa wadda take ba ta kai tsaye ba, inverse alaƙa. Idan wannan ya sama, wannan sai ya ƙasa, tsakanin yawan amfani da social media da kamar ƙoƙari a wajen karatu ko makaranta. Yawan amfani da social media ɗinka, ƙarancin ƙoƙarinka. Wato in ka rage amfani da ita kuma, yawan suna da alaƙa da take ba ta abun nan ba.
So da yawa za ka ga mutumin da yake ya mayance wa irin dandalin sada zumunta, za ka ga littattafai ma ƙaurace musu mutum yake.
Ƙaurace musu mutum yake yi.
Sai ka ga iya nisan ka da littafi, iya amfaninka da social media a lokacin za ka ga iya nisan ka da littafi za ka yi.
Nisan ka da littafi. San ka da littafi, nisan ka da social media.
Yauwa shine.
So kusan wannan abun, ka ga misali, akwai a binciken da na karanta a wata jami'a ta gudanar a America, Pennsylvania. Wata jami'a ta gudanar cewar wai shin wai meye alaƙar social media da mutum ya zamana kamar baya samun natsuwa, baya samun bacci, ciwo na insomnia baya. To da na ga wannan abun, da na ga wannan yanayin, na ga wannan binciken, sai na ga kamar wato kamar mu ne kawai mu samu mu gudanar da wannan binciken a nan. Abin kusan duka iri ɗaya ne.
Iri ɗaya ne gaskiya.
Sannan akan mutum kaɗai, akan mutum ɗaya, wato malam, social media ana iya amfani da ita. Shi sa ka bar yaro da waya, musamman yanzu an zo wani yanayi mutane suna gida ana ba su waya suna online karatu, karatu ta intanet daga gida.
Gaskiya.
Wato yana samun alaƙa da wasu ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya a wasu gurare da sauransu suna amfani da irin wannan hanyar wajen mutum ya gurɓata tarbiyyar yara ko kuma shiga yara wani yanayi duk da bai dace ba.
Gurɓata yara.
So tana da illa sosai game da rayuwa.
Gaskiya.
Wannan kaɗan ne kawai daga ciki.
To idan muka zo kuma rashin amfaninta ga al'umma.
Eh,
Ka ga nan ma wani babban abun nan ne da za ka ga social media tana yin ɓatanci mai yawa.
Sosai. Yanzu eh, rashin amfaninta a cikin al'umma gabaki ɗaya misali.
To bara mu ji dai rashin amfanin nata da yawa.
Wato mun shigo wani yanayi da ake cewa wai ko wani ƙarni na labarin bogi, labaran bogi, fake news.
Ƙwarai da gaske, gaskiya.
Yanzun nan malam za ka yi mamaki ka rasa to saboda yawan yanda abun yayi yawa, ka rasa wace irin hanyoyi za a bi. Duk da dai za mu iya ji ƙila wane hanyoyi gwamnatoci za su iya bi wajen sun daƙile faruwar wannan abun. Za ka ga mutum lafiya ƙalau yana abun shi, ya yi ilimi da sauransu, amma sai ka ga wani abu da bai je ya dawo ba na labarin bogi sai ya rikita wa mutum lissafi.
Gaskiya.
So wato ta ba da ƙofa wajen yaɗuwar labaran bogi ga al'umma. Sannan ita kanta social media bayan haka akwai in ka kalli abin a mataki na gwamnati ko yanayi da mutane suke gudanarwa, za ka ga social media ta ɗan rage wa mutane wani raɗaɗi na kamar mutum mai faɗa albarkacin bakin shi. Amma wajen kuma faɗar albarkacin bakin kamar sai wuce gona da iri.
Sai wani ya saka
Sai ka ga yanzu kawai kana duba Facebook ɗinka ko wani waye, sai ka ga an samu ɗan tinkiya malam. Sai a samu kan mutum mai daraja mai mutunci, ƙila ma tun kan kai wayo ya gama wayo.
A samu wani mutum mai mutunci. Kawai. Eh.
Sai ka ga an samu an haɗa shi da kan ɗan tinkiya. Wai ana cewa wai tunanin tinkiya ne da shi.
Ƙwarai.
Wannan, wannan, wannan al'ummar ta yi nisa akan haka.
Eh, gaskiya.
Ko, ko zaɓe ya zo ka ga ana munanta saboda yanayi na siyasa ana ɓata wani ko yanayi na bambancin ra'ayi wanda yake a ƙa'idar social media ɗin ba haka ya kamata mutane su yi amfani ta ba.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske. To Allah ya rufe asiri. Sannan kuma malam, ga kuma wani lokacin ma za ka ga mutum ne wanda a matsayin ilimi za ka ga yayi nesa sosai. Amma sai ka ga wanda in ana maganar ilimi ma shi asali ma shi bai ma ɗauko hanyar ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ka ga wancan ya faɗi magana, amma sai ka ji wani ƙaramin yaro da bai ma ɗau har ya harkar ilimi ba ka ji yana ƙaryata shi.
Sosai, sosai. Social
Ko ka ga mutumin da wani ya zama ma kakanka, amma ka ga ƙaramin yaro yana ci mai mutunci.
Yauwa. Ya hau, yana jin wai an bashi 'yanci kenan.
Wai shi ma yana
Shi ma ya faɗi me yake ranshi.
Gaskiya.
Garin wannan kuma sai abin da ya wuce gona da iri. So mutane sun shigo sun wato ɓata abun.
To Allah.
Shi ne gaskiya.
To yanzu wannan social media ɗin idan muka zo, tana da wata illa ne da take iya yi wa mutum?
Ok, a jiki kenan.
A jikinka, eh, yauwa ka ji yauwa ta yi wa mutum illa.
Maybe na psychology, ilimi. Eh, sosai. A bayanin da na gaya maka ɗazu rashin amfaninta, muka ɗauki misali kamar insomnia, ciwon rashin bacci.
Na'am. Na'am.
Da za ka je wato malam ka shiga kai gudanar da census, ƙidaya a cikin mutane, samari, matasa, 'yan mata, maza da sauransu. Idan wato ka ji mutanen ko adadin mutanen da ba sa iya bacci in sun kwanta saboda yawan amfani da social media, abin zai baka mamaki.
Eh.
Kuma social media ce take jawowa. Mutum ya sami insomnia, da zarar ka ji bacci, bacci bai ishe ka ba, gobe yaro zai tafi makaranta ko gobe mutum ɗalibi a jami'a zai tafi makaranta ko mutumin da yake aiki zai je aiki ko zai je kasuwa. A irin wannan lokacin ya kusanci wayar shi cikin dare, ya yi chatting ɗin shi, ya bi labarai, ya yi waye waye. Idan bacci bai ishe shi ba fa, baccin nan yana da wato wani impact, wani Wani zai bashi wata tasgaro wajen gudanar da sabgogin shi.
Wato zai iya
Mutum sai ya je aji, in ɗalibi ne, ya ƙi mai da hankali. Ɗalibi ya dinga bacci a aji. Maybe an bashi amfani da waya da daddare. Babban ma ya je jami'a, ɗalibin jami'a ne, sai ka ga mata akwai wani guri ko ɗan masallaci ne a jami'a ko wani guri a makarantar gaba da secondary school. Sai ka ga mata ne suke zuwa kawai su shimfiɗe su yi ta bacci kamar tabarma. Saboda tsarin ba a tsara, wato ba a yi tsarin rayuwar da ya kamata, kuma social media ce duk ta taka muhimmiyar rawar gani wajen wannan abu.
To yanzu mutum ta ya zai iya gane cewa wannan social media ta yi mai illa?
Yawwa, ko tana mishi illa ba.
Ko tana saboda gaskiya ne.
Eh, to abin da mutum zai iya fara gane social media na mishi illa ko ta je wani mataki da a rayuwa, wato ya kamata a ce ya ɗan kula da wai menene social media ke mishi. Duk yayin da mutum ya fara ganin wato lokacin da yake zubawa social media ya fi wani lokacin da ya ware yake mu'amala da mutane. Mu'amala da mutane ta mutum da mutum. Ya ga wannan lokacin ya fi wannan lokacin da yake mu'amala da wani lokaci ne daidai da mutum ya kamata ya zauna ya ga cewar haƙiƙa fa ya fara ya gane illar da social media take mishi. Na biyu, mutum ya ji cewar wato gashi da social media ɗin ya ba wa kanshi time, ya ba wa kanshi lokaci sosai, ya keɓanta da social media ɗin, amma sai ya dinga jin kaɗaici, irin yana jin kamar abun nan ya rasa wani abu, mu'amalar shi.
Mu'amalar da yake da mutane sai ya dinga jin cewa bai gamsu da ita.
Sai Bai gamsu da ita ba, ko kuma ya dinga jin cewa to ai shi yanayin yanda yake zamantakewa a gida, yana zaune gashi yana, amma dai yana jin dai shi ɗin dai kaɗaici.
Nan dai bai sake shi ba.
Kaɗaicin bai sake shi ba. Ko mutum ya dinga jin yanayi na canjawa na mood. Mutum kawai ya dinga jin shi kaɗai, ya dinga jin ransa yana ɓaci, kawai ya dinga jin yana wani abu da ya wuce ƙa'ida. To wannan wani lokacin da mutum ya kamata ya zauna ya gane cewar ya ya kamata kuma ya yi maganin wannan abun.
Gaskiya ne. To mun ji wannan illoli, ko in ce mutum in ya ji waɗannan alamomin cewa social media ko dandalin sada zumunta ɗin da muke da su sun fara yi mai illa, to ko akwai hanyoyin da za a iya magance wannan, ko kuwa in dai suka riga suka kama mutum kawai sai dai haƙuri?
Eh, akwai hanyoyi wanda kafin sannan zan ɗan so na ɗan yi wata ɗauraya kaɗan da kake magana akan cewar a ɗabi'a mutum ya ji a psychology a jikin shi yana ta fara bashi wani matsala. Na gaya maka insomnia. Sannan zan so na gaya maka wata cuta da ake ce mata wai narcissism. Mutane da yawa na fama da ita ba su sani ba a social media.
Ita kuma ya
Yau ita narcissism wata cuta ce mai ɗan labari kaɗan, amma ta samo ne a ƙasar Girka. Wani sarki ne ko me ya ajiye wani mutumi ya keɓanta shi kaɗai. Daga baya sai ya zo ya kalli fuskar shi a ƙasa akan ruwa ya malale, ya dinga jin daɗin wannan kamannin nashi da sauransu, yana jin shi ya gamsu da waye. To shine cutar da aka samo ta. Sunan shi Narcissus. Sai aka samo ta narcissism. Ita cuta ce wadda wato mutum ne zai dinga jin kawai shi ya kai kawai. Sai ka ga kuma mutane yawwa, kuma mutane ke saka mutum ya dinga jin shi ya gamsu kawai.
Girman kai za ta sa
Sai ka ga kawai mace 'yar budurwa ko wani ta saka hoto a social media, musamman media sharing sites ɗin can da ake saka hotuna da bidiyo. Malam, sai ka ga wata lafiya ƙalau ta saka hoto, ta dama abin da take jira kenan kawai, sai wani ya hau ya ce, "Kai, hancin ki kamar biro." Kai kuma in ka kalli hancin malam sai ka ce, "To shi wannan ai magana ya faɗa." Sai ta je ta ce, "Thank you." To ai in ka kalla yanda abun yake, mutane sun je extent, sun je wani mataki da kawai tura su ake yi. Mutum ya saka, "Kai, to ai likes nawa kika samu? Kai nawa ka samu kaza kai?" To duk zaka ga, to duk yayin da mutum za su yi ta angaza ka.
Shi kuma ya ta hawa.
To sun yi bincike, masu bincike sun ga cewar akwai da suka bi social media accounts mutane, handles na mutane da waye, suka ga cewar akwai mutanen da yawa da suna buƙatar a duba su. To amma yanayi na abun nan. So maganar da ka faɗa shine akwai hanyoyin da kamar mutum zai bi wajen magance waɗancan matsalolin. Daga cikin matsalolin na gaya maka wani kawai daga cikin ita waccan matsalar shine mutum in ya rubutu ko shi kawai ba za a yi ba wanda zai zo ya criticizing ɗin shi.
Wato shi ba mai kushe.
Ba mai kushe shi.
Kawai
Ko a gaya mishi ya gyara, ko a ce mishi ba kai daidai ba, ko wani guri da kaza. Kawai shi ba mai wannan. To duk yayin da mutum ya fara irin wannan, ya fara jin eh ɗin fa shi shine a social media ɗin. Kuma a lokacin da kai wata magana ɗazu, wani rubutun in kai a wani ɓangaren, ƙila kai da ka ɗan yi rubutun ka saka, wanda wataƙila wani ilimin ƙarshe ma Professor ne, wani ma emeritus malamin ya gani. Amma an ɗan ce ko wani abu kaza, ka dinga jin ai kai to social to in dai ka fara jin ka fara zama wannan abun, to hakika lokaci ne da mutum ya kamata ya zauna ya kalli wani hanyoyi zai bi ya rage. Daga ciki da ka tambaye ni, hanyoyin da mutum akan kanshi zai rage amfani ko ya riga ya kamata ya magance matsalolin da muka ayyana, shine mutum ya rage, na faɗa, lokacin shi a social media, wanda zai iya yin wannan idan ya kamar saka abin da ake kira da tracker ta dinga kamar karanta mishi lokutan da ya yi a kan social media ɗin. Sannan mutum zai iya wato wani abu da ake kira wai idan yana tare da wayar shi zai je gurin aiki ko zai je lecture ko zai yi wani abu ko kasuwa, ya wato ya yi muting notifications ɗin, ya kashe notifications ɗin, ya zamana duk wata sanarwa da za ta iya kashe ta.
To duk wata sanarwa da
Wannan abin ya haɗa da hatsarurruka da yawa. Wani tuƙi yake yi, da zarar ɓam sai ya ji saƙo ya shigo mishi, sai ya ce sai ya duba. Da haka sai ya sauka daga ka'idar da take kai, sai a samu matsala.
Dubawa kuma sai a samu
Kila malami ne, sai kai mamaki kaga malami a aji ko wani yana gudanar da wani abu muhimmi, amma da zarar saƙo ya shigo mishi sai ya duba. Saboda ita social media tana sanya wani abu da ake kira wai fear of missing out. Mutum ya dinga jin kamar kawai ya irin kar ai bashi kawai an yi abun nan.
Wani abu na faruwa da ɗumi-ɗumin shi ya sani.
Ya sani. Wani kuma lokacin abin da ke jawowa ɗin mutum ne, kila ka saka hoto, kila ka yi wani rubutu, kana jiran duk wanda ya yi, hankalinka baya kwanciya sai ka duba ka ga wai me mutum yake faɗa ne akan rubutunka, me mutane suke faɗa. So wannan yana ja to in ka taimaka wa kanka ka kashe waɗannan notifications ɗin, wato saƙon alamar cewar wani saƙo ya shigo maka cikin waya zai taimaka maka. Sannan ka nisanci wayarka yayin zuwa bacci. Da mutum sai mutum ya hau maka WhatsApp, ya hau maka Twitter, ya hau maka, sai ya ce maka wai shi baccin fa ya ɗauke. Wai akwai wani da na sani, abokina, yana cewa wai in dare sai ya ce wai ina masu ciwon rashin bacci irin shi su zo su yi ta hira. So irin wannan da ka hau WhatsApp ɗin ka ga duniya ka kasa bacci, sai ka ɗauki matakin da za ka yi baccin. Daga cikin matakin shine kawai ka kashe social media ɗinka, ka kashe ka ajiye. Duk ƙin zuwan baccin da yayi kar ka ɗauka. Ka ɗan gwada wannan ka gani ya abin zai faru. Akwai binciken da university ta yi ɗazu na gaya maka, abin da ban faɗa ba kawai shine lokacin da suka faɗa na wato lokacin da mutum ya kamata ya, adadin lokacin mintunan da mutum ya kamata ya ɗauka yana social media a rana. Su bincikensu abin da ya nuna cewar, na gaya maka sun yi binciken a shekarar 2018, 2018 a University of Pennsylvania. Shine mutum ya kasance yana kamar menene, yana chatting, yana zuwa social media ko ya gani ko ya chatting ko menene dai, kar ya wuce na minti 30 a rana. In bai wuce na minti 30 ba a rana, zai ga baccin shi, yauwa, to ya kula da baccin shi, ya kula da mai da hankalin shi a gurin karatu ko a gurin aiki, ya kula da yanayin yadda yake gudanar da rayuwar shi, zai ga ya canja. Su minti 30 suka yi wannan binciken, har yanzu yana nan.
To Allah ya sa mu iya canza, dan yanzu wani in ka ce mai yayi na minti 30, ai gani zai kaman ka
Ka a keji ka ƙure.
Kawai ka gama ƙuntata Amma kuma in aka gwada ɗin zai fa'idantar da mutane To malam, ɗazu muna magana akan irin illoli da social media suke yi wa al'umma ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa, cin mutunci, yin abin da bai kamata ba, Da keta mutuncin masu mutunci, irin wannan abubuwa.
Ka ƙuntata mashi rayuwa. Eh, insha Allah, insha Allah. Ƙazafi kenan. Mutuncin mutum. Sosai, sosai, Sosai.
To wai gwamnati ba za ta iya wani abu ta ga ta daƙile wannan abu?
Da kai maganar gwamnati kai tsaye, sai na tuna da malami na na cewa wai to ku a ƙasashe irin su Najeriya an ba ku dama ku faɗi albarkacin bakin ku, amma dai ku faɗa a banza. Eh, na je ina magana, ai mun ce kaza, muna wani ana abu yana trending kaza, ko muna ta wani hashtag kaza, sai ce ku faɗa amma a banza. To wato abinda gwamnati tana irin wannan, misali gwamnatin Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya yi wannan. Akwai abin da suka yi wani emergency, wani yanayi na gaggawa aka tsaida social media. In wani yanayi ya zo, ina jin har yanzu Rasha suna kan wannan abin, gwamnatin ƙasa tana kan wannan abin. Sannan akwai kamar ƙasar China. Yau China, duk da dai ka san su tsarin mulkin da suke bi su communist ne ko mene, 'yan gurguzu suke ko me. To su Sun nisa gurin wannan tsarin gaskiya.
Su suna
Yawwa, suna controlling social media ɗinsu. Saboda yanzu in ka je, in mutum yana China yanzu, ba wai yanda kawai da ka zo yanzu zan je zan saka Twitter ta, zan saka password ɗina, na saka komai ya buɗe mun, na shiga, na yi abin da na ga dama ba. Su ba haka ba ne.
To.
Eh, su idan ka je akwai wani security da sai ka saka, sai ka installing ɗin shi. Shi kuma VPN shi zai dinga monitoring, shi zai dinga bibiyar ayyukan da kake gudanarwa a social media. Sai dai social media na ƙasar kamar su WeChat, su nasu ne dama, suna da wato kamar suna da sanayyar me ake gudanarwa a ciki. Amma
Duk na ƙasar waje wanda ba nasu ba.
Yawwa, sai ka saka wannan abun zai yi. Amma to saboda suna bibiyar mutane, suna ganin me mutane suke yi. Saboda shi wato abin da ake kira data mining, wato zuƙar bayanan mutum ba tare da ya sani ba. Malam, duk abin da kake yi
Ana idon gwamnati na kai.
Duk abin da kake yi, idon kamfani na kai. Ga gwamnatin ka malam ai sai
A wai misali yanda ya kamata a ce zama su ma suna sa ido akan irin abubuwan da
To, yawwa, yanda ya kamata kenan. Suna saka ido abubuwan da ake yi. Su tara suna ci.
To ka
Gwamnatin Jamus ta ci kamfanin Facebook tara. So wato idan shi kanshi hajar ma da ake gudanar da sabgogin social media ɗin ta zamana tana yi wa 'yan ƙasa wasu abubuwa da ba su dace ba. Ƙila za ka baka da rashin sirri ko rashin wani abu ka buɗe, kana da account a abun gobe kusa za ta shiga ta ce me ake mata da 'yan ƙasa ne. A shiga a ga me ya kamata. So wannan kusan gaskiya shine abin da ke da akwai. So kamar China na gaya maka, kamar mutane na faɗi Rasha, na faɗi China, kamar na faɗa maka Germany sun ci abin nan.
Faɗi Rasha, ka
Sannan in ka duba gabaki ɗaya, in ka duba siyasar da ta faru, duk da wai suna cewa wai Arab Uprising, wani juyin juya hali da ya faru a Gabas ta Tsakiya tare da yammacin Afirka. Mutane, wani abu ya faru ƙasar Zainal Abidina Bin Ali a shekarar 2011. Kankace me wannan ƙasashen Laraba, waccan ta karɓa, waccan ta karɓa. Duk in ka kalla yau aka yi ta yi, aka to wannan juyin juya halin da ya faru. Idan ka duba abu ne ya dinga tsalle kawai daga nan. To gwamnati tana da talabishin na kanta. Gwamnatin Hosni Mubarak ta Egypt, ta Misra, tana da gwamnati talabijin ta kanta. To amma ya labarin yake tsalle ya shiga gurin mutane? Social media. Don haka wasu suka aka yi abu dai, abin da ya faru ya faru. To in ka duba za ka social media gaskiya gwamnatoci sai sun tashi tsaye wajen ganin cewar wato an yi sun controlling abin, sun saka wa abin wani abu da ya dace. Wannan shine. Duk da kuma a wani ɓangaren yana taimakawa ta wani ɓangaren. Misali gudanar da sabgogi na zaɓe a siyasance da sauransu, za ka ga ana situation room. Mutane duk abin da ake za a irin waɗannan abubuwa.
Ƙwarai da gaske. To yanzu idan muka dawo Najeriya, tunda kusan yanzu a ciki muke, Muke, ita ta shafe mu.
Ita ce ta shafe mu.
Wace shawara kake da ita ga matasa gurin su ga sun guje wa irin waɗannan mugayen, dan wannan mugayen halaye?
Sosai, sosai.
Ce ka dinga cin mutunci.
Sosai. Cin mutuncin mai mutunci, zagi wanda ya girme.
Zagi. Abubuwa da asali ma za ka ga mutum mai mutunci ma asali ko zagi baya yi.
Sosai.
In ka ga mutum yana zage-zage, ka duba ka ga wani da girman shi yana zagi. To amma wasu za ka ga sun ɗauki irin wannan suna wane jan hankali kake da shi game da?
Eh, ni jan hankali da nake da shi ga matasa, ɗaukacin matasa na ƙasar nan daga ko ina ko suke 'yan Najeriya, shine wato mu sani abin da suke cewa menene, abin da ba ka so a yi maka ka yi wa wani.
Gaskiya ne.
Dama ta kai wani wani guri. Ƙila wata mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa wai duniyan nan ba shi da lafiya.
Ita kanta duniya gaba ɗaya.
Eh, saboda matasa da an yi abu sai su fito kan hanya su ce su ba su yarda ba, su sai an yi da su. Wani lokacin abin da ke jawo waɗannan abubuwan kenan. Ba wai dan wani abu ba ne kai tsaye ake wannan cin mutuncin ko wani abu. Kawai dalili shine mu me yasa ba za a yi da mu ba? To in mutum bai abun nan ba dai lokacin ka zai zo. Abin da kuma baka so kar a yi, kar ka yi wa wani. Ƙila da in ka yi, in ka zo aka yi maka, ƙila kai abin da kai kenan. Baka san social media ɗin nan gaba kuma me za a yi ba.
Ƙwarai da gaske.
To don haka kira na gare mu gabaki ɗaya shine mutane su san me za su saka. Kuma mutane su guje wa labaran bogi. Kusan a feji na na Twitter, Ina cewa na saka wani abu wai avoid not to fake news, say not to fake news. Irin mutane kar ku yadda ku ce ba ku yadda ne ko wani da labarin bogi ba. And paid media da media da mutane, hanyoyin sadarwar da mutane da wasu suke biya su ce a yi kaza. Wanda kusan hakan ba shi da kyau. Kuma duk dai a ƙarshe dai jifan da kai dai in baka yi wasa ba sai ya iya dawowa kanka. Wata ran za ka gudanar kuma ba a fuskance ka ba. To kira na gare su kenan, kuma su sani, duk da dai mutane musulmai su sani cewar kowa sai an tambaye shi game da abin da ka saka a social media za a tambaye ka. Abin da ka rubuta za a tambaye ka. Daidai yake da kalaman baki. Kila ma yafi kalaman baki tunda sai ka zauna ka nutsu ka rubuta.
Iya na baki wanda ka faɗa, wanda suke gurin ne kaɗai ƙila za su ji, sai wanda suka ɗan ɗauka.
Sosai. Wannan ko baka san ma inda zai je ba.
Ƙwarai da gaske.
Sosai.
Tunda shi wannan ya zama kaman al'ummar da take kalla, ƙila abokan da kake da su dubunnai ne.
Sosai.
Kana gani ƙila wani dama ra'ayin ku ɗaya.
Sosai.
Sai ya kwafa shi ma ya Wani shi ma ya kwafa ya Tura.
Sosai, wani ya kwafa ya Sosai.
Kuma duk wanda ya yi wannan, kai ma alhakin dai lada ne ya shafe Ƙwarai da gaske.
Kai ma ƙwarai kuwa. Gaskiya ne, sai ka yi tarayya a ciki. Haka yake.
To, idan muka zo ɓangaren shi wannan dai social media, jan hankali musamman ga ɗalibai. Musamman ma ɗaliban da suke tun daga wani za ka ga tun bai gama sakandare ba. Sai ka ga za ka iya ganin yaro ya kai ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2. Kuma wai gobe zai tafi makaranta ƙarfe 7. Amma a gan shi ƙarfe 2n dare yana kan social media. Wane irin jan hankali
Eh, malam, ka yi tambaya. Amma tun da ka yi maganar makaranta, yaro, kana magana inda ka ɗan ka karkata maganarka shine matakin karatu na secondary misali. To muka fara da wannan, za mu ga cewar wato shi wannan malam nauyi ne da ke kan iyaye na farko kenan. Wato kamar yadda na gaya maka, duk da wasu sun ɗan samu wani ɗan uzuri mara yawa cewar yanzu ana karatu online, ana waye, ba zai zama dalili kuma da za a ƙyale yara su yi abin da yake so shi suka ga dama ba.
Gaskiya.
Ya kamata a bibiye su, a san me suke yi. Saboda wato abin ya kai matuƙa. Yau hukumomin da suke kula da abubuwa daban-daban, wato yanayin da aka shiga na harkokin Yahoo da abubuwa na intanet da sauransu yana da yawa.
Gaskiya.
Kuma ɗanki ko ɗanka ƙila ya kasance cikin wani kamar target. Mutane yana da wani, ƙila yana da wani talent, wata kaifiya, wata basira a wani social media.
Ba sha'awa.
Ƙila su da yake yin wannan abin suna gani. Ƙila ke da kike gida mahaifiya ko kai baba da kake kai baka sani ba.
Baki sani ba.
To zai iya ƙulla alaƙa da wasu. Za su iya ƙulla alaƙa da shi, za su birkita mashi tunani. Zai iya shiga wasu abubuwan da bai dace ba. Misali yanzu mutanen da suke ta wato advocate, suke ta faɗa ma duniya cewar a ba da mutane su yi 'yancin yin addinin su, a ba da mutane su yi kaza. Kai ka ɗauki ido akan yaro ko akan yarinya, ta bari ta je makaranta kawai ta sha karatun ta yadda ya dace. Kuma ta zo ga social media nan, ƙila ma da kwamfuta take amfani a gida. Tana using web app, za ta yi amfani da yanar gizo a kwamfutar ta, ta gani ta yi. So haka ba ka sani ba, a biyo wannan a ɓata maka tarbiyya, kai kanka za ka ce wa Allah. Kuma Allah ya baka amana. To su kuma akan kansu, akan kan wato karatun yaron ma yana cikin hatsari.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu yaro ya zo malam, farko da daddare bai sami isasshen bacci ba. Ita ƙwaƙwalwa dole sai ta huta.
Gaskiya.
Mutum bai samu bacci ba, ƙwayoyin halittar shi na
Saƙon.
Ya karɓi saƙon da ake so a bashi a makaranta, wanda dan shi ka kai shi makarantar. Wanda dan shi yaron ya yi wanka, ya ci abinci, ka biya mashi kuɗi ya je makarantar. Ya zo ya ɓata shekaran shi. To da ya samu rashin bacci ya tarwatsa mashi lissafi. Malam, ni yanzu in ban bacci ba a dare, ko wani dalili ya sa na yi tsaya a dare ban bacci ba sosai, washe gari da safe abubuwan duk da nake kawai ɗan lallaɓawa ake yi. Saboda ita ƙwaƙwalwar a haka Allah ya yi ta, to kuma ta yaro shi an zo duk an yi wannan a mataki na jami'a. Ɗazu na gaya maka akwai alaƙa da take wannan in yayi sama sai ta yi ƙasa. Yawan amfani da social media, to mafi yawanci, a mafi yawanci wato ƙoƙari ko sakamako na jarabawa na semester yana da alaƙa da social media. Mutum sai ya ƙasa. In kai kaɗan kuma da sai to idan ka kalla kai kanka ka sani ga abin da ka je yi.
Ga wato wannan shine dalilin da ya sa ka je makaranta. Amma mutum ya jima bai bacci, ya kai ƙarfe 2, ƙarfe 3, semester ta zo makaranta. Semester ta zo, tun da kai ka at least alal aƙalla dai kana da ɗan 'yanci a matsayinka na ɗalibin game da ƙila jami'a ko yawwa, to kana gaba da secondary. Ba wanda zai ce ka zo ka shiga lecture ka shiga, ba wanda zai ce ka zo ka yi waye. Kawai dai abu ne wanda an barka da kanka. To irin wannan mataki mutum ya sani nauyi ne a kan shi, kuma ya yi ƙoƙari ya yi iya yin shi. Abin da Allah ya rubuta kuma shi zai kasance. Amma dai gaskiya akwai sala social media kuma ta taka wannan rawar gani wajen taɓarɓarewar al'amura.
Ƙwarai da gaske. Sannan daga cikin abin da nake so abin nan, irin da kai magana akan irin masu amfani da social media suna abin nan, akwai masu yin amfani da ita kuma wurin tatsar bayanan mutum, musamman da ya shafi ajiyar shi ko ta kuɗi ko ta waye. Za ka ga wani ana amfani da social media a yi mai amfani da wani talla na bogi, ya ɗebi kuɗin shi ya je ya jibga.
Gaskiya kusan wannan bayanin da kai duk ya shafi kai tsaye, kusan dai ya shafi social media ɗin. Amma misali abin da za mu kira ga matasa ko mutane ma gaba ɗaya. Social media ɗin yanzu, wato malam, za ka yi mamakin waɗanda suke social media ɗin. Manyan mutane sosai. In ka ɗauke daga cikin amfani mutane da suke da'awa, suke wa'azi, su masu yaɗa ilimi, duk suna da handles ɗinsu ƙila a fejikan sada zumunta da suke watsa abin da ya dace. To in ka duba daga ƙasa ƙasa, mutane na amfani da wannan social media ɗin su biyo ka. Kana zaune sai ka ji ɓam an biyo ka, wai an ce ana so za a yi, wani ya maka magana, shi yana aiki da kamfani da in ka saka kuɗi kaza za ka samu kuɗi kaza. Ka ji ɓarawon zaune. Yana zaune fa. To, yana zaune fa. Za a ce mashi to ai in ka saka kuɗi kaza za ka samu kaza. A'a, sai ka ce to me yake faruwa ne kam? Sai mutum sai kan ya aune, sai a ce to ka tura da details ɗinka, ka tura da waye. Sai mutum ya saka, kan kai aune sai ka ji an ce ai sai ya dinga jin kawai ana tura mashi da saƙon ana ɗiban masa abin da, to in ka duba mutane su san da wa ma suke mu'amala. Da za ka shiga accounts ɗin wasu, irin ka ga profile ɗin wasu a wasu wuraren, ba kowa kawai za ka zo karɓa ba. Sai za ka bi profile ɗin mutum, ka san profile ɗin shi ɗin, bayanan shi da ya gabatar gaske ne, na gaske, sai ka bi. Amma akwai account ɗin da suke ba haka ba ne. Biyo mutum za a yi, a yi maka dabara. A ɗan kuma shi sa wasu lokutan ba koyaushe ko da na san ka yanzu, ƙila a social media, ƙila an je an yi hacking account ɗinka. Kawai ni na san ka, kawai jibi sai a ce to ai ga ka min saƙo. Da na buɗe saƙo sai na gani. Kawai kana ban shawara wai ni kai ne ai an taimake ka a wani kamfani da yake ba da tallafi na kaza. Ka samu ribar 20,000 duk kwana ɗaya. Sai ka ce ah, to wai, to daga nan sai a ce to ai kai ma ni zan tunanin da kai nake yi. To koyaushe mutane ya kamata haƙiƙa su saka ido, su san daga ina labarurrukan da yake, saboda yanzu hacking ya zama ruwan dare gaskiya.
Wani ma za ka ga ba hacking ɗin ake ba, wani ƙila zai samu hotonka. Sai ya je ya ɗan samu wasu 'yan bayanai game da kai, sai ya buɗe wani account da sunanka da
Eh, wanda kuma ba kai ɗin ba ne.
Eh, kai ba ka ma san da shi ba.
To wani kuma za ka ga musamman a Twitter yanzu za ka ga mutum ya je ya ɗauki hoton mace, catfish kenan, account ɗin bogi, sai ya ɗauka sai ya saka. Kawai kana zaune sai ka ga wata masha Allah ga hotonta dama dama shi da duban hoton mata sun fi dubu ya ɗauko ɗaya sai ya saka. Kai da ka gani sai ka bi.
Sai ka ɗauka gaske.
Wataƙila sai ku fara, sai ka ga daga ƙarshe in an shigo da wata cuta ne ma ko wani abu dai duk an Haka ne.
ya faɗa. To Malam AJ ko in ce Aliyu Jibril, muna godiya. To amma lokaci gashi yana fara ƙure mana. To a taƙaice wane saƙo ne da kai ga masu kallo?
Eh, ni saƙon da nake da shi ga masu kallo, 'yan uwana da suke daga ko'ina, daga wannan gidan talabijin mai albarka na Africa TV. Shine social media hakika wani tool ne, wani makami ne da mutum zai iya amfani da shi domin ci gaban rayuwar shi da ci gaban rayuwar al'ummar shi. Sannan garin haka, idan mutum bai taka tsantsan ba, zai iya taɓa mishi rayuwar tashi da ci gaban rayuwar tashi. Wato a madadin ko a maimakon Rayuwar tashi ta je inda ya kamata ta je, zai iya jawo ta, sai ya ruguje ta da hannun shi. Daga cikin samari yanzu da matasa, muna mutane da yawa, samari matasa suna buƙatar rayuwa ta motsa daga nan ta koma can. Na gani Statista sun buga a shekarar 2013 cewar daga ƙasashe guda shida an yi ajiye mutane da mutane 17,000 da suka nemi aiki. Duk cikin mutum 10 mai shekara 16 zuwa 35, an ajiye mutum ɗaya. Saboda wasu comments, wasu murtani da yake mayarwa ko wasu post da yake a social media. To mutane su ne duk abin da suke ana biye da su.
To Malam Aliyu Jibrin, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode sosai ya shiga.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin wannan shiri na Dandalin Matasa, inda muka tattauna akan dandalin sada zumunta ko social media. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.